A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da warhaka, barkanmu da yanzu. Sunana Abubakar Sadiq, na ɗaya daga cikin consultants na wannan ƙungiya mai albarka, Diamond Project. Okay, so ba tare da bata lokaci ba, zan mana bayani ne akan training ɗinka na biyu kenan a SMO checklist, wanda training zai ma bayani yadda za ka yi amfani da wannan lambobin da aka ce maka rubuta, yadda za ka yi amfani da su. So shawarar zan baka shi ne ka natsu domin ka fahimci wannan training sosai, don shi ne zai taimaka ma yadda za ka yi connecting, za ka iya sada mutanen ka da ka rubuta wa waɗanka, za ka iya sa su da wannan kasuwancin. Wannan kuma shawarar zan baka shi ne za ka iya samun kamar takarda, littafi da biro domin ka rubuta wasu points a cikin wannan video din, domin ka ƙara fahimta abubuwa sosai akan kasuwanci. So natsuwa zan baka dama, zan baka shawara shi ne ka natsu. Nan da minti 20 zan gama wannan bayani, ba wani bata lokaci za mu yi ba. So ba tare da bata lokaci ba, bari na yi ƙoƙari na yi switching into training da muke da shi. Shine abin muku bayani shine Prep 101 Diamond. Wannan kuma ka duba training za ka sunan Dr. Victor, ba ni na yi design training nan ba, wanda a ka'idan training din akwai wannan na turancin shi ne, amma kuma an ba mu dama mu ma Hausawan mu don su masu amfani da wannan dama. Wanda akwai ne tabbata bayana, Malam Abubakar, ni na son wannan kasuwanci amma matsalan ba na jin turanci. Sai ce mai a'a, kaga duk wani training da ka sani da ake, duk wani bayani da ake a kasuwanci, da abin zai baka ilimi akan kasuwancin, akwai shi da yaren Hausa, domin ma Hausawan mu su masu amfani da wannan kasuwanci. Kasuwanci ba wai iya Turawa ba ne kawai, a'a, Hausawa mu kuma za ka amfani da wannan kasuwanci, right? So ba tare da bata lokaci ba zan fara training, shine Prep 101 Diamond. Ina taya ka murna sosai, ko zan ce ma ina ma barka da samun daman kallon wannan training Prep 101 Diamond, domin ya ƙara ma bayani sosai akan wannan kasuwanci da kuma za ka amfani da lambobin ka da ka rubuta, right? So na farko shine ina sa murna sosai da ka ɗauki lokaci domin kasancewa a cikin wannan kasuwancin da samun daman ka yarda da wannan kasuwanci har ka biya kuɗinka, maka ƙoƙarin mai kai ma ka gina ma kanka wani kasuwanci, don ba it's not really easy, don in za ka duba a ranar ga wannan kasuwancin, ba kai kaɗai ka ga wannan kasuwanci ba, kuna da yawa da kasuwanci, kuma ba yawanci mutane kalilan ne suka yarda da manufar wannan ƙungiyar kuma suka biya kuɗin su suka kasance a cikin za su fara wannan kasuwancin, right? So kaga kana so ka fahimta, kaga wannan training din wani ya ce muku yana cikin training da ke cikin SMO checklist ɗinka, right? Sai kuma suka ce mai if you are going through this training, simply means that you have already compiled your 100. Kaga kenan duk wanda ka shi na kallon wannan training, alamu kenan ka riga ka rubuta lambobin ka da ake rubuta. Na ga ce rubuta lambobin mutane 100 a waya, daga wayanka za ka rubuta su a takarda, right? You have not yet done that, so me ka ce ba ka rubuta wannan, ba ka rubuta lambobin ka ba, so kai ƙoƙari ka rubuta wannan lambobin ka da number, ka je ka rubuta lambobin da ce ka rubuta, right? Muna da matakai guda biyar da za ka bi akan wannan lambobin da ka rubuta, yadda za ka yi amfani da su. Da matakai guda biyar. Mataki na farko sun ce mai step one shi ne za ka rubuta lambobin mutane 100 a takarda. Misali, bari nuna muku misali a nan. Ka ga ka duba a nan kamar na wani kenan, za ka ga yadda ya rubuta, ga lambobin shi, za ka ga lambobi guda 100 ya rubuta, ga su nan a nan, ga su nan kuma a nan. So abin da muke son kai ma ka yi kenan, ka samu takarda ka rubuta lambobin mutane 100 a wayanka, right? Wanda za mu koya ma yadda za ka yi amfani da su a wannan training, right? Wanda kaga za rubuta sunan su, kuma nuna muku suna da me garin da suke, location ɗin su, sunan su, number wayan su da garin da suke, shine step one. Step two kuma sai me ka yi locating your consultant booking, wanda zai taimaka ma wurin gayyatar mutanen ka, tunda ba kai ne za akwai za mu nuna ma yadda za ka yi wanda zai za gayyaci za su gayyaci mutanen ka. So suka ce me, so za ka yi locating waye zai ma wanda zai booking contact ɗinka, ko wanda ya gayyace ka zuwa kasuwancin ka, ya gayyace ka zuwa kasuwancin ko shine wataƙila shine zai booking contact ɗinka, ko leader ɗin shi sai zai taimaka ma me domin gayyatar mutane. Gaskiya ce kuma to kaga kenan in dai fa ka ga in dai ka san wanda zai taimaka ma wurin gayyatar mutane ka, ko ba komai, tunda wannan kasuwancin ka ne ba kasuwancin shi ba ne, shi zai taimaka ma ne domin gina kasuwancin ka, ko ba komai, ko da 1,000 ne ko 1,500 ko 2,000 za ka iya tura mai domin ya taimaka ma domin gayyatar mutanen ka. Ina son ku fahimci wannan abun, tunda wannan kasuwancin ka ne, taimaka ma zai yi domin ka gina kasuwancin ka. Ina son ku fahimci wannan abun, alright? So suka ce to kaga kuma a nan kuma za a yi creating ɗin reservation code ɗinka. To kaga muka fara gayyatar mutanen ka, akwai saƙon da ce saƙon gayyatar da za a tura musu. A wannan saƙon gayyata akwai reservation code. Wannan shine ke nufin cewa duk mutanen ka gayyata shine za a tura su da mu san cewa oh, wannan mutane daga wurin wani kaza ne. Wani zai tambaye ni, oh, to yanzu aka fara gayyatar mutane, ta za su san cewa mutane ne? Akwai reservation code za a yi creating ma. Wannan in dai ka za ka duba duk wanda ka gani za ka kana da reservation code.
381 slash slash kaza kaza, za a yi creating kai ma naka. Wannan shi ne za a yi amfani domin gane mutanen ka duk inda suke. Alright, ina son fahimci wannan abu. Sai abu na uku ne son ka fahimta, wani ce muna da matakai guda biyar akan wannan contact ɗin. Shi ne bayan ka rubuta wannan lambobin ka ɗin, kuma ka yi locate wannan consultant ɗin ka, za ku zauna tare da shi, za ku yi abin da muke ce mai kamar segmentation, za ku yi segmenting contact ɗinka, lambobin da ka rubuta, za ce ma wayannan lambobin za ka rubuta, ka je ka fara tunani, oh, wani kaza zai yi, wani kaza, suka ce ka rubuta lambobin kowa da kowa. A nan ka rubuta lambobin kowa da kowa, za mu yi za mu koya mai za ka yi segmenting din su, right? Kaga suka ce kaga wannan segmentation shine damar da zai baka dama mai domin separating din contact ɗinka. Ka gane ko? A yi separating contact ɗinka da wanda consultant ka zai taimaka ma wurin gayyatar su, wanda kuma za ka yi gayyatar su da kanka, right? Suka ce wannan segmentation fa za ku yi ne tare da mai leader ɗinka. Kai ce ka zo na ce wannan sun segment a tare da wannan consultant zai taimaka ma wurin gayyatar mutanenka, tare da za ku yi wannan segmentation din. Kuma segmentation can be done one on one or through phone call, ko za ka yi zuwa office ko zana ku yi, ko a waya zai kiran ka kuna yi kuna segmenting din. Wanda kuma shawarar zan baka shine ka rubuta lambobin ka din, in dai da hali ka yi photocopy din shi, so kai ka kasance kana da copy guda ɗaya, shi ma wanda zai taimaka maka gayyatar mutane shi yana da copy ɗaya, yana da amfani sosai, yana da amfani sosai. Ka yi photocopy, shi yana da ɗaya hannun shi, kuma kana da guda ɗaya hannun ka, yana da amfani sosai don so da ka zo yin segment zai zo ma da sauƙi. Right, ka suka ce before segmentation the contact list should be duplicated. Kamar bayanin na muku kenan, shi ne kai ƙoƙari kai photocopy din contact list, so da kai kana da guda ɗaya, shi ma consultant yana da guda ɗaya hannun shi. Alright, sai shi there are four categories of the name list segment. Haka kenan wannan lambobin da ka rubuta ɗin nan fa, za mu yi segmenting shi ne in four categories, za a rarraba su, segmentation kenan, a rarraba su in four categories. Za a rarraba su kashi huɗu. Ina son fahimta, za a rarraba su kashi huɗu. So kaga za mu yi segmentation ne four categories, za a yi segmenting ne lambobin ka kenan kashi hudun za a rarraba su. Na farko, category na farko shine mai close friends. Mutane kake kusa da su sosai. Suka ce su who are the close friends? Suka ce close friends are people that are very, mutane suke kusa da kai sosai. Misali kamar da kullum bayan za a ce tun safe har dare ba za ka gansu ba. Mutane za ka iya gayyatar su da kanka, kai musu bayani, oh, ina son ku zo, ina gayyatar ka zuwa wani taro, wanda ba sai sun tambaye ka a'a me za yi ba, su dinga ma tambayoyi da yawa ba. A'a, wani kamar misali kamar matanka, kamar yaronka, kamar yayanka, kamar abokan, wani mutane kuna kusa da su sosai. So ka kenan su wayannan mutane suke kake kusa da su kenan close friend ɗinka, za ka samu su CF a cikin number, a kusa da number su za ka sa CF, right? Na biyu kuma suka ce mai distant friends. Mai distant friends shine wanda kuma irin kai wata shida, wata shida sama ba chatting, ba magana, ba message. To kaga wannan kun daɗe ba ku magana su wanda za ka samu su DF, DF. To kaga wayannan mutane mataki na biyu da wanda kun fi wata shida ba kwa magana su, shawarar zan baka shine abin da za ka yi musu shine mai bayan ka gama segmenting contact ka samu su DF DF, abin da za ka yi ɗaukan lokaci ka zauna su dole ka samu su DF DF din da za ka yi kira su, oh a'a, kawai ka kira su gaisa, wani a ya kake, lafiya lau, kwana da yawa ba ka manta da ni ba, kai ya ba ka san yanayin rayuwa, okay to ba dama, ba dama, dama wani dama na samu fa, amma kaga ai ƙoƙarin fahimtar da dama yake, ba dama in dai na fahimci abu sosai zan ba, amma kawai na dai kira ka ne mu gaisa, shi ka gama da su. Dole kamar su za ka samu su DF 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 a lambobin su, right? To suka ce kaga who are those DF? Wanda kai wata shida ba ku da su ba, ba ku magana da su ba, su ne DF kina a jikin nan ba za ka samu su DF, right? Sai mataki na uku, mutane na uku su ne mai high net worth individuals, irin manyan mutane, ba wai ana maganan irin wanda mai sun fakar irin kamar ce ma director, commissioner, perm sec, kaga wani irin manyan mutane ba za ka yi gayyatar su zuwa office ba. To su wanda za ka samu su high net worth individual za mu koya ma, kaga akwai irin manyan mutane ba mu gayyatar zuwa office ba, sai dai mu koya ma ko ka gayyace su zuwa gidanka, ko mu koya mai za ka iya ba mu da za mu musu magana, mu je har gidansu ko office su mu sami musu bayani. Kaza ko irin manyan manyan masu kuɗi da wannan ka gaishe zuwa office ba su zo ba. Akwai irin wannan zai ce, oh, wannan da ka san wannan babban mutum ne, yana da kuɗi sosai, na gaishe bai zuwa, kaka damu, za mu nuna ma yadda za mu samu su har gidansu ko a wurin aikin su a musu bayani. Ina so ku fahimci wannan abu, right? Sai ka suka ce kaga suka ce who is high net worth, wanda bai suka karfa 20, wanda miliyan 20 da musu ne. Ce oh, to inda high net worth shi wanda ya fi ƙarfin miliyan 20 shine high net worth individual kenan, babban mutum wanda ya fi ƙarfin miliyan 20. Kaga irin wannan mutane ba mai gayyatar su office ba. Sai category na ƙarshe shine mai regular friends. Irin abokan ka ne na yau da gobe wanda kuna ganin su ne a wurin mu'amalan kasuwanci, a wurin karatu, a wurin sabuwa, su ne regular friends. Right? To kaga su wannan regular friends kace kaga su ne wanda suka riƙe ɗin nan.
Su ne za mu koya ma yadda ka tura musu sako domin mu taya, domin mu gayyace su. Kaga wannan close friends ne na farko wanda za mu koya ma yadda aka gayyatar su da kanka. Distant friends wanda dole za ka ƙara kiran su don ku ƙara zumunci da su. High net worth individuals, wayannan manyan mutane, za mu koya ma yadda za mu zuwa mu same su a gidansu, a wurin aikin su, wanda kuma cewa sun fi ƙarfin miliyan 5, miliyan 20, suna je musu bayanin kasuwancin nan. Sai regular friends, su ne kamar irin abokanka na normal wanda yau da gobe kuna dawo da su, yau a haɗu, gobe gobe za jibi ba za a haɗu ba, ko irin wannan, eh, ana dai mu'amala sosai. To su wayannan su ne za ka tura musu wannan saƙon zama bayani akan shi. Alright, so shine wannan su ne segmentation categories huɗu na ma bayani ce za ka raba contact ɗinka kashi huɗu. So su ne wannan kashi huɗu za ka raba su. So kaga kenan wayannan category na ƙarshe, su wannan na ƙarshe ne kenan, wannan regular friends ne. Su ne bayan ka yi segment, su ne za ka tura musu wannan saƙon. Sakon za ka tura musu, za ka tura musu ne through text message, kaje ka tura musu a WhatsApp. Don kaga ba kowa ne ke buɗe WhatsApp ba, amma ka tura musu text message za su saurin gani. Right? So kaga saƙon, "Oh, salamu alaikum wani kaza," ka yi sa sunan shi, "Oh, salamu alaikum wani kaza." Oh, za ka iya sa sunan da aka fi sani shi da shi. Let's say dai sunan shi, let's say Mubarak, amma fi sani shi da Dan Mama. So aka sa "Salamu alaikum Dan Mama," in dai aka sunan ku kiran shi kenan. "Oh, na ba da namban ka ma wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa da ke nuna mutane yadda za su iya bunƙasa kasuwancinsu ko fara sabon kasuwanci a zamanance. Shin ko sun kira ka?" Kaga na so ka fahimci wani abu ɗaya a nan, shine a wannan matakin ka tura mutane wannan saƙon a wayansu. Akwai wayanda in ka tura musu wannan saƙon za su turo ma da saƙo kawai, a'a ba su kira ni ba. Wasu kuma za su turo ma su ce ma na gode. Wayansu kuma za su kira ka domin su ƙara tabbatar cewa kai ne ka tura musu wannan saƙon. Ko yanzu nuna ma yadda aka musu bayani. Alright? Ko in dai sun kira ka fa, kar ka a suka kira ka ce a'a, kar ka tsorata da sun kira ka. Suna kiran ka, kai saurin ɗaukan wayanka. "Oh, hello, assalamu alaikum. Let's say misali, Malam Bala, ya kake? Oh, lafiya lau." Ka shi ma ya ce ma, "Oh, ina lafiya." Alright, sai ce okay. Ka ga saƙo na? Kai ne ka kasance kai ne na farko za ka fara tambayar shi. Kar ka ji tsoron da sun kira ka don kaga za oh sun kira ni na tsoron, a'a, ka ɗauka. Kawai kaka wani tada hankali kawai. "Oh, salamu alaikum Malam Bala, ya kake?" Zai ce ka ga saƙo na ne? Zai ce ma, "Eh, na ga saƙon ka." Okay. To zai tambaye ka, a'a, to wannan saƙon da na gani din me suke yi? Kar ka je kana fara mai bayani, "Oh, kaka damu, wani kasuwanci ne fa za ka biya 70,000." A'a, kai wannan bayani ba zai taɓa zuwa ba. Na so ka fahimci wani abu. Eh, oh, kasuwanci na da kyau fa, insha Allah kar ka damu, za su kira ka, za su ma bayani, kasuwanci ne mai kyau. In kai musu wannan bayani ba za su taɓa zuwa ba. Me za ka yi? Kar ka ba kanka wahala. Wannan turanci amma zan ma fassara shi da Hausa. Ya simple. Za su musu, "Oh, me suke?" Ya ce, "Okay, wani dama ne fa na samu. Right, wannan dama ne na samu kuma gaskiya ba kowa da kowa suke kira ba. Na samu dama ne suka bani dama na ba da lambobin wayan da na yarda da su. Kuma za su zaba a ciki wanda kuma na ba number kamar ka yi addu'a Allah ya sa su kira ka. Ba kowa da kowa su kira ba, amma suka kira ka za su ma bayani duk abin da ake yi." Wani ce a'a ƙara mun bayani, ce a'a kai da ba kira kai da ba zaɓe ka ba, kai dai haƙuri, suka zaɓe ka ba za su ma bayani. Ko don kar zo ma bayani kuma ƙarshe ka zo ma ba zaɓe ka ba kuma. Kaga hanya banza kenan. Amma in dai suka zaɓe ka fa, to kaga amfanin faɗa ma ka so da duk lokacin da aka kira shi zai ɗauki abin da muhimmanci. Ka kenan kira shi, "Oh, alhamdulillah an zaɓe ni ke, ina cikin wanda aka zaba." Na zo ku fahimci abin. Amma kai ta fara mai wani bayani sabanin haka misali ba su ba. So idan za su kira ka, "Oh, Malam Bala, ya kake? Lafiya lau, ka ga sako na?" "Eh, na ga saƙon ka." To masha Allah, okay, to me suke zai ce, "Oh, ba su kira ka ba? Ai na ko sun kira ka." Oh, to ba damuwa, kai addu'a da Allah sai kira da wani dama ne na samu fa. Shi na ka bani dama na ba da lambobin wayan da ne da su kuma nake son su amfana da wannan dama. Shi na ba da har da lambar ka fa, amma ba kowa da kowa za su zaba ba. Don mutane ba mutane ba suke zaba ba cikin wannan, na ba lambobin sama da mutane 200, amma ba kowa za su zaba ba, bai ci zaba mutane biyu ko uku ba. Amma kai addu'a Allah ya zaɓe ka. In dai sun zaɓe ka za su ma bayani. Ya to me suke ce a kai da ba zaɓe ka ba, kai addu'a da suka zaɓe ka to za su ma bayani. Don ko na ma bayani ba zaɓe ka ba kaga ya zama banza kenan. Ka dai addu'a Allah ya sa su zaɓe ka, ka kasance a cikin wanda za su zaba. Shikenan. Ka gama bayani, kaka ce ka fara mai wani dogon turanci. Don ka fara mai bayani cewa, "Oh, kaka damu, wani kasuwanci ne fa, kasuwanci na da kyau, za ka biya kuɗi," ba za su taɓa zuwa ba. Ina so ka fahimci wannan abu. Right? So suka ce to kaga bayan ka tura musu wannan saƙon, bayan kwana 2 za ka yi abin da mai follow through domin ka tabbatar da cewa an kira su. So me za ka yi? So in this process shi za ka kira mutane ka kaji ko sun samu damar halarta kuma an gayyace su. Na so ku fahimci wannan abu, right? To a wannan mataki za ka iya sani cewa wanda suka samu zuwa ko wanda ba kira su ba. Na so ku fahimta. Kaga suka ce through this follow through shi za ka san wanda suka samu zuwa har suka biya kuɗin su da wanda ba zai su biya kuɗin su ba. Daga nan sai ka yi amfani mai assurance, mu ba su assurance cewa.
Su dai addu'a Allah ne wanda suka ce, "Oh, har yanzu ba kira ba." Ce to ba da maka kai addu'a da za su da kiran ka. Wayansu ma abin da zai faru ma bayan kwana 2, inda ba kira su ban ba gayyace su ba, za su yi kiran ka ce, "A'a, a malam kaza fa, mutane da kace za su kira ni, za su kira fa, har ba su kira ni ba." Ce oh, in suka kira ce, "Oh, ba kira ka ba, to na ga fa baka cikin aka zaba kenan, ka dai addu'a fa, amma ba damuwa dai, ka addu'a, ba zaɓe ka shikenan, sai dai ka manta magana." To in dai wanda suka cika da damu ga cewa, oh, mutane ka dinda ba su kira ba, to daga nan za ka iya kiran shi consultant ne ka zai taya ka gayyata, sai ka ce ma, oh, to da wani da wani da wani fa sun dame da Allah ku taimaka ku gayyace su. Kar ka kuskura ka ce musu, "Oh, ai bari in kira su ga musu kira ka." A'a, kai wannan mistake din. Kaza akwai irin mistake ce, oh, kaka da, oh, ba su kira ka, kaka da zan kira su, ai na san da ke in kai haka din ba za su taba zuwa ba. Sai kaka da mu bari na, ai na san da zai kira ka ba, zan kira shi gaya mai. A to ya ce, oh, dama ka san shi baki ta ban wahala. In kai wannan kuskuren, oh, ba su kira ka ba, na ce, oh, ba su kira ka ba, a to shikenan, ba da ba wanda za bar sai da kai addu'a dai, don na gaba ka cikin nasara ba, kai dai addu'a Allah sa, right? So ina fatan kana fahimtar wannan bayani da ma game da me yanda za ka yi amfani da wannan contact ɗinka insha Allah. So kaga kuma zan bayan wannan, kaga wannan nan ma yanda za ka yi amfani da wannan, kaga na ma magana wannan CF ɗin, CF ɗin nan. To kaga yanzu nan ma kuna kaga kuma yanzu nan muka nan shi ne wannan CR ɗin nan na farkon nan kenan. Zan nuna ma yanda za ka yi gayyatar su wannan mai kaga wannan CR ɗin nan, wani damar zai baka damar samun kuɗi sharp sharp a wannan kasuwancin. Ka fahimci wannan CR ɗin nan, yadda za ka yi amfani da su sharp sharp, wanda zan baka script yadda za ka yi amfani da shi, domin kaga wannan damar zai baka damar ka fara kasuwanci nan a yau ɗin nan, kuma a yau ɗin nan ka fara samun kuɗi a kasuwancin da ke ce IPI script. IPI script wanda zai baka damar don ka gayyaci mutane ka suka ce me ma'anar IPI shine me instant prospecting and inviting ne. Instantly zaka mutum bayani akan kasuwanci, kuma instant maka gayyace shi, kuma zo ga kasuwanci kuma ya biya kuɗin shi. Very simple, ba wani wahala. So ka na watakila kana da wasu mutane da kake son ka gayyace su da kanka, kanka ce ka fara surutu fa, a'a, ka yi amfani da wannan script din, is very very simple. Wannan shawarar zan baka shi ne, in dai ka gama kallon training ɗin nan, ka kara kallon shi kuma in kana gama kallon training, ka yi ƙoƙari a yau ɗin nan ka fara gayyatar mutane, ka kai ma da kanka ka gayyaci ko da mutane biyar ko 10, su ma ka yi amfani da wannan script din, bai da wani wahala. Ya script din yake? "Oh, salamu alaikum wani kaza, oh, da fatan kana lafiya." Ya ce ma wannan lafiya. To ba mu ƙara shi ba ma za ka yi ka, "Oh, kana gari gobe, kana gobe kana gari?" Ce, "Oh, wannan gari, okay." To za ka ce, "Okay, na kira ka na gaya wani abu ne. Salamu alaikum." Ce, "Oh, na wa alaikum, da fatan kana lafiya." Ce, "Okay, na kira ka domin na gaya wani abu ne mai muhimmanci." Ya ce, "Okay, ina jin ka." Akwai wani ƙungiya ce da ta yi kaddamar da wani project ɗin su, ko ta kaddamar da wani project ɗin ta kwanakin nan, saboda samun nasarar su na tsawon shekara 8 a Najeriya. Gaskiya wannan project ɗin su din zai taimaka mutane sosai duba da yanayin ƙasar nan yanzu. Amma samun dama halartar zama suna da wuya. Amma yau na samu dama haɗuwa da wani babba daga cikinsu, shi ne ya bani daman mutane biyu na halartar zaman su a ofis su da yake kaza gobe da misalin ƙarfe kaza. Shi ne nake son na baka ɗaya, amma da sharadi. So zai tambaye ka me sharadin, zai tambaye ka to me sharadin shine za ka halarci zaman kuma akan lokaci. Ya ce ma, "Eh, zan samu zuwa." To shikenan, ba damuwa, zan turo maka da me adireshin ɗin wurin da kuma saƙon gayyatar da zai baka daman shiga ofis su, ka huta lafiya. Shikenan, kana gama wannan bayanin, kaka je ka fara wani, kanka je kuma fara wani dogon, kana gama wasu bayanin ka yanke wayanka, shikenan. Ya ce ma, "Oh, zan samu." To shikenan, ba damuwa, zuwa gobe zan kara tana ma. Shikenan, ka gama. Kaga da wannan za ka fara kasuwancin ka a yau ɗin nan, kuma ka gayyace su a yau ɗin nan su zo su ga kasuwancin, kuma ka samu kuɗi a yau ɗin nan. Ina fata mun fahimta ko? So shawarar zan baka shine kai ƙoƙari ka ƙara kallon wannan bidiyo din ko da sau biyu domin ka ƙara fahimta abubuwan sosai, kuma ka yi amfani da abin da ka fahimta wannan bidiyo domin gina kasuwanci. Don ka je ka yi sabanin haka din, don mu iya abin da za mu yi a wannan kan shine mu taimaka ma wurin gayyatar mutanen ka. Ka kenan in dai mutanen ka suka zo fa daga wurin ka ne, ba zo ma daga wurin ka ne, da yanda zaka ba su amsa kuma yanda ka musu bayani shine zai ba su daman zuwa. Amma ka je ka musu abu saɓani haka, ba za su zo ba. Ina so ka fahimci wannan abu. So kar ka je ka yi kuskure ka ce, "Oh, ai na fahimci wannan abin," kaka da bari musu bayani yanda ni ai mutane na ne, ai abokai na ne, ƴan uwana ne, ina musu bayani za su fahimta. Ina so ka fahimci wannan abu. Wannan shine structure muke amfani shi, kuma da wannan structure din aka raising millionaires upon millionaires akan wannan kasuwanci. Kar ka je ka yi ganganci ka ce bari na yi abin da ni na fahimta. A'a, in kai haka za ka yi mistake. Shawarar zan baka kenan. Shawarar zan baka kenan, ka yi amfani da abin da ka gani a nan. Kaga a wannan kasuwanci, shawarar da ke ba mutane akwai shi, duk lokacin ka fara kasuwanci da kai abin da kace mai copy and paste. Abin da aka faɗa ma kai amfani da shi hakan dai kana son ka yi nasara.
Don kai sabanin haka ne zaka dinga mistake, kuma ƙarshe kuma zaka zo ka dinga za ga mutane ba su sun ki zuwa, ka dinga complain, oh, ai na gayyaci mutane sun ki zuwa, saboda ka ki amfani da abin da aka gaya maka. So ina taya murna sosai domin samun damar lokacin fahimtar wannan training din. Bisalam.